Da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Aka Islamic Center. Kamar yadda muka yi ta sanarwa cewa insha Allahu malam zai zo ya gabatar mana da karatu. Malam dai ba bako ba ne, ya zo sosai, kuma ga shi yau ma Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara malam zai ƙara gabatar mana da nasiha ko kuma wannan muhadara wanda za mu ji takenta daga wurin malam insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa malam da alkhairi, kuma inda suka zo lafiya Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da su gida lafiya. Falyatafaddal Shaykh mashkuran ma'jura insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi mazuwa wannan masallaci mai albarka na Aga Islamic Center a nan birnin Jimeta, Yola, jihar Adamawan Najeriya, ina mana lale da marhaba da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda daga cikin ni'imominsa yake maimaita mana damammaki daga lokaci zuwa lokaci na haɗuwa irin wannan. Haɗuwa ce bisa alfarma. Asali wannan darasi a yau, kamar yadda kuka sani, darasi ne na Al'imam Mika'il hafizahullah. To amma ya yi alfarma saboda na sanar da shi zan zo ta hanyar shugaba Alhaji Ibrahim Modibo, sai ya ba da wannan darasin nasa in zo domin mu gana da juna kuma mu yi wa juna ziyara ta nasiha. Gaba ɗayansu tare da sauran jagorori na wannan masallaci da kuma wannan markaz gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi kuma ya tara mu a cikin ladan. Ita nasiha a koyaushe muna buƙatar ta, da ita ne muke samun rayuwarmu ta addini da kuma ta harkokinmu na zamantakewa a duniyance suke ƙara daidaita. Kuma da waɗannan nasihohi ne gwargwadon duk abin da kaga suna faruwa masu kyau a cikin al'ummarmu na daga ci gaban addini da wayewa da ake ƙara samu akan harkokin addini da aikace-aikace da ake yi na yaɗuwar sunna, duk albarkacin irin waɗannan nasihohi da karantarwa ne. Na tabbatar dukan ku shaidu ne, masallatai da santa-santa na addini irin wannan sun taka rawar gani mai matuƙar muhimmanci wajen shaping ɗin rayuwar al'ummarmu a yau. Abubuwa da yawa waɗanda a da lokacin da ba a da wayewa ta addini da wadata ta samun wurare irin wannan da mutane ke haɗuwa ake karantar da su addini, ba za ka iya kwatanta wayewar addini da kuma yadda ake aikata shi a yanzu da shekarun baya ba. Muna godiya ga Allah. Sannan har yanzu kuma dukkan waɗansu abubuwa na cikas da miyagu da suke faruwa a cikin al'ummarmu har yanzu ba zai rasa nasaba da ƙarancin nasiha ba ko kuma ƙarancin aiki da nasihar. Har yanzu muna da aiki biyu wanda ba mu kammala ba, kuma ba za mu kammala ba matuƙar rayuwarmu Tana wanzuwa, dole mu ci gaba da su. Shine yawan yi wa juna nasiha da kuma yawan bibiyar yadda ake aiki da nasihar. Mu mu yi aiki da abin da muka karantar, sannan mu rinka umartar waɗanda suke ƙarƙashinmu su yi aiki da abin da ake karantarwa. Saboda muhimmancin wannan ne ya sa darasin da za mu yi wa juna nasiha a kai shine tarbiyyar matasa. Matasa su ne ƙashin baya a kowane al'umma, kuma su ne ƙashin baya a kowane iyali. Duk fafutukan da ake a cikin kowane iyali saboda matasa ake yi. 'Yan ƙananan yara ana musu ne don su zama matasa. Sannan kuma duk ido na iyaye yana kan matasa ne. A lokacin ne suke jiran su ga matasan sun samu tsayawa akan kafafunsu, sun fara amfanar kawunansu, har ma yadda za su iya amfanar da iyayen. Duk wanda yake neman haihuwa ba yana neman haihuwa ba ne don ya ga ɗan jariri kawai. Yana jiran ya ga lokacin da yaron zai kai matsayin yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, yanda zai kai ga har zai iya gadonsa akan abun kirkin da yake kai, har ya ɗora a kai. Idan kuma ba daidai yake ba, yana son wanda shi zai zo ya maye gurbinsa ya mai kyau. Idan wahala yake sha, yana son wanda zai fidda shi daga wannan wahalar. Kuma ba abu mai daɗi a duniya kamar ka ci arzikin ɗanka. Ba wani arziki da mutum zai ci ya ji gadara kamar arzikin ɗansa. Domin ko da arziki na iyayenka ne, ba kai saka yi gadara ba don ba kai kaɗai ba ne, amma ɗanka kai kaɗai ne ubansa. Kuma ba a ce dukiyarka na babanka ba ne, amma an ce kai da dukiyarka, ai ba a ce dukiyar babanka naka ba ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka duka na babanka ne. To uba yana jin gadara da daɗi ya ga ɗansa ya kai yanda har shi zai ci arzikin ɗan. To ta ya za mu yi mu sa 'ya'yanmu su zama yanda za mu ci moriyarsu? To ba ma mu kaɗai ba, kowa yana jin daɗi idan ya ga ɗansa ya yi abin da wani ya ji daɗi. Sawa'un wannan abun akan harkar tattalin arziki ne, ya ga ɗansa yana taimakon mutane da arzikinsa, ko yana wani abu na nagarta, ko kuma akan harka ce ta zamantakewa, a ce ɗansa ya zama wani mai taimakon al'umma da ƙarfinsa ko da basirarsa ko da ilimin da Allah ya bashi, ko a ɓangare na addini ya zama yana jagorancin mutane a addini, ko a ɓangare na mulki ko siyasa. Kowa yana so ya ga ɗansa ya zama wani abu. To amma fa ba haka kawai ake zama wani abu ba, sai an yi wa yaron training ɗin da zai zama hakan. Ku lura da yadda kowane malami yake mai da hankali akan ya ga ya samu a cikin 'ya'yansa ko da ɗaya ne ya gaje shi. Ku lura da yadda kowane basarake yake iya ƙoƙarinsa ya ga ya dasa ɗansa. Ya san in ya mutu ba ɗansa ne kaɗai ya gaji sarautar ba, ba kuma ba ɗansa ne kaɗai ya cancanta ba, amma zai ta iya ƙoƙarinsa ya ga ɗansa ya gaje shi. Haka kowane abu inda na nagarta ne, mutum yana so ɗansa ya gaje shi har ya ɗora a kai har ya wuce shi. To kamar haka ne fa addini ma. Yadda muke addini muna jin daɗi, duk wanda ya zo nan ya kawo kansa ne, ba wanda ya zo nan saboda wata maslaha tasa ta duniya. Maslaha ka ta duniyan ma ka bari ka zo nan. Amma kowa yana jin daɗi sama da yadda yake ji in yana maslaharsa ta duniyar. In ka shigo cikin masallaci sai ka ji wata nutsuwa. Idan ka saba da masallaci za ka ji duk abin da ake a waje in baka shigo masallacin ba hankalinka ba zai kwanta ba. In baka samu sallar jam'i ba, in aka yi karatu baka ji ba, za ka yi ta damuwa. Ka ji zuciyarka da ruhinka suna wurin duk da gangan jikinka yana nesa. To lalle mu sani, sama da yadda basarake ke so ɗansa ya gaje shi, sama da yadda mai ilimi yake so ɗansa ya gaje shi, sama da yadda mawadaci yake so ɗansa ya gaje shi, sama da wannan ya kamata mu yi gurin ‘ya'yanmu su gaje mu akan harkar addini, sannan su yi sama da mu ma.
Mutum tun yana jin daɗi idan ya tashi ɗansa ya je sallah, har zai zo ya fi jin daɗi idan ɗan ne yanzu yake tashin sa ya sallah, ko ya je tada yaron sai samu yaron har ya fita. Akwai jin daɗi a cikin ɗanka ya bi addini. To amma yaya za mu yi ‘ya'yanmu su yi addini? Ya za mu yi ‘ya'yanmu su zama abun nagartar da Allah zai alfahari da su a nan duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da su a lahira a matsayinsu na ɗan al'ummarsa, sannan duniya ta yi baƙin ciki idan mutum ya mutu? Akwai wanda duniya za ta yi kuka idan ya bar duniyan nan. An taɓa yin irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtazzal arshu limauti Sa'ad ibn Mu'adh. Akwai mutumin da ya mutu sai da al'arshin Allah ya jijjiga. Akwai kuma mutumin banzan da ya mutu Allah ya ce fama bakat alaihimus sama'u wal ard. Ya mutu amma sama da ƙasa ba su yi kuka ba. Mutuwan Fir'auna kenan da mutanensa. Akwai wanda in ya mutu sama da ƙasa sai sun yi kuka akan rashinsa. Ya za ka yi ka samar da yaro irin wannan? Kai kana alfahari da shi, kana jin daɗi, mutanen duniya suna jin daɗi da shi, Ubangiji yana alfahari da shi, manzon Allah ranar kiyama zai alfahari da shi, sannan duniya za ta yi kuka idan ya mutu. Muna da buƙatar wannan, musamman a cikin wannan zamani namu da abubuwa kana ja duniya tana ja, kana ja social media tana ja, kana ja harkar wato abin da ke jan matasa na shahararrun mutane, artists, shahararrun mutane, athletes, kana ja shahararrun mutane a ɓangaren rawa da waƙa, duk abubuwa dai na temptations ɗin zamani su kuma suna jan yaranka. To ya za ka yi kai ka jawo su zuwa masallaci irin haka, yadda kake jin daɗi su ma zama suna ji, ba wai a dole ka sa su ba. Mun tabbatar da cewa akwai aiki. Kai ba da rana ɗaya haka kawai ka gyaru ka zama kana jin daɗin addini haka kawai ba. To idan kai da girmanka ba aiki da dare ɗaya ka iya zama yadda kake ba, to ka san yaro kuma ba ƙaramin aiki za a yi a kansa ba kafin ya zama irin yadda kake a yanzu. Sannan ta yiwu zamanin ka kai babu abubuwa masu jan hankali da shagaltarwa irin na yanzu. Shi yasa ta yiwu ba a wahala da kai ba kafin ka zama abin da ka zama. To ka san kai sai ka wahala akan ƴaƴanka kafin su kamo ka ko su wuce ka. Don haka nasihar mu ita ce mu sani kamar yadda Allah yake ba mu amanoni na dukiya da mulki da gudanarwa a kan gidanka ko gudanarwa a kasuwarka ko gudanarwa a sana'arka ta zama amanar da za a maka tambaya a kai, to haka fa Allah zai mana tambaya a kan 'ya'yanmu. Shi yasa Allah ya yi umarni akan a kula da tarbiyyar 'ya'ya, musamman kuma tarbiyya ta ɓangaren addini. Haka Allah ya gaya wa annabawa su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Wa'mur ahlaka bis salah wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce muru auladakum bis salati li sab'i sinin. Idan 'ya'yanku sun kai shekara 7 ku rinka umartar su su yi sallah. Wadribuhum alaiha li ashr. Idan sun kai shekara 10 suka ƙi yin sallah, ku dake su akan sallah. Da wuya ka ji Annabi sallah sai ce a daki wani, amma ce sallah ta kai muhimmancin da zaka daki yaro idan ya kai shekara 10. To wannan duka don ya nuna maka ya za ka yi ka samu ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka na amana akan 'ya'yanka. Nasiha irin wannan yana da matuƙar muhimmanci a gare mu gaba ɗaya, da waɗanda suke da 'ya'ya da waɗanda ma ba sa da shi. Idan baka da shi a yanzu, kai baba ne a gobe.
Idan baka da shi a yanzu, wani naka yana da shi, ta ya za ka yi ka taimake shi? Ko a zamanin da, maganar tarbiyyar yara tana da muhimmancin da Alƙur'ani da sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ba shi muhimmanci. To ballantana a yanzu, abubuwan da suke faruwa akan matasa a yanzu a wannan zamanin namu, wallahi abin tsoro ne. Halin da matasa suka shiga a ɓangaren tarbiyya, ina nufi kuma 'ya'yan musulmi. Tun ana magana akan matsalar kashe-kashe, duk wani abu idan ya tashi na ta'addanci da yin aikin asha a cikin gari ko a daji, yara matasa ne. Idan aka tashi hayaniya ta siyasa da zai sa ka ga yara sun kashe junansu, matasa ne. Idan hayaniya ta siyasa ta yi tsananin da aka ce a je a kashe wane, za ka samu wanda ya aika, aka aika matashi ne. Idan ka je daji ka ga masu sace mutane, za ka samu matasa ne. Idan ka je kan tituna ka ga masu fashi da makami, matasa ne. Idan ka ji an ce an aikata fyaɗe, matasa ne. To ballantana shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, ballantana munanan abubuwa da mutane suke yi na social vices a wayoyi da kwamfuta, na hotuna da na hotuna masu motsi, da wanda za a yi a filin Allah idan an zo bukukuwa, matasa ne, da duk wata sharholiya. To yanzu abun ya yi nisan da ya zo ya fara dawowa har cikin gida. Zai yi wahala a yi wata guda a yanzu a ƙasar nan ko a arewacin Najeriya, wallahi a yi wata guda ba a samu wani ya kashe ubansa ko uwarsa ba. Ba fa ina magana akan wai a yi kisan kai a kashe wasu a waje ba. Yanzu uban da aka ce ya yi tarbiyar, shi ma yanzu rayuwarsa tana kan haɗari saboda tsananin da wato tasirin miyagun ƙwayoyi yake yi akan al'umma. Tun da shekarar nan ta shigo haka nake dubawa. Watan Januwari ɗin nan 2022 da ya zo, wani yaro ɗaya daga cikin jihohi na Yarbawa musulmi ya daɓa wa mahaifiyarsa wuƙa ya kashe ta har lahira. Aka zo a watan March, shi ma wani yaro a Kwantagora ta jihar Niger ya kwaɗa wa ubansa taɓarya, uban ya faɗi ya ɗauka ya mutu yana sallah. Ya zo fitowa, kishiyar mahaifiyarsa ta zo ita kuma ya kwaɗa mata ta mutu. Uban yana sallah ba. A watan August nan da ya wuce wannan, shi ma wani yaro a Katsina ya kashe uwarsa da ta haife shi da wuƙa ya daɓa mata. To idan al'amarin namu tun muna cewa ka gyara ɗanka saboda al'umma, yanzu ya zama ka gyara ɗanka saboda kai ma ka zauna lafiya ne. Duk wanda aka jarrabe shi ɗansa ya fara shaye-shaye, wallahi ina tausaya masa ya yake ji. Saboda wannan ɗan da kake da ka haifa, wallahi idan ya fara shaye-shaye rayuwarka tana cikin haɗari, ba rayuwar waɗansu kawai ba. Saboda duk wanda yake shaye-shaye zai iya komi, bai ma san yayi ba. To zamani ne kuma muke ciki wanda yaronka lokacin da aka shigar da shi shaye-shaye baka ma sani ba. To kuma yanzu kafin ka samu extended family gaba ɗayansu ba yaron da yake shan ƙwaya yana da wahala. A ce da uba da ƙaninsa da kawu da dukansu in ka haɗa su duk 'ya'yansu ba matashi mai shan ƙwaya, wallahi sai ɗaiɗai su gode wa Allah. To wannan matsalar da take damun mu a yanzu wallahi ba ta da mafita kamar mu yi ƙoƙarin yara tun daga tushe Mu ɗora su akan tarbiyya ta addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbai sun ji daɗin 'ya'yansu ne fa saboda sun musu tarbiyya ta addini. Iyayenmu na baya, in ba ku manta ba, da suka tashi suka ji daɗin 'ya'yansu, kuna ganin irin ladabin da da aka riƙa yi wa iyaye, wallahi sun ji daɗin su saboda tarbiyyar da ka san ba irin ta yanzu ba ne. Sa idon iyaye akan yaro da yanda al'umma duka suke sa ido akan yaro ko ba nasu ba. Yanzu ba ruwan kowa da kai ba, kai ɗaya ne za ka yi. Da wallahi ko ka tafi rani baka nan, unguwarku ko wallahi ta isa ta yi tarbiyyar ɗanka. Duk dattijai a nan sun san haka. Baka buƙatar sai ka rinka wa yaron ka faɗa cewa in ka ga babba da kaya ka karɓe shi. Community kawai zai koyar da shi. Baka da buƙatar sai ka gaya wa yaro ga irin abokin da zaka zaɓa, irin la'anta da Allah wadai da za a yi wa lalataccen yaro da yadda kowa zai guje shi kawai ya ishe shi. Amma mu yanzu irin waɗannan yaran, wani yaron da ya fi kowa lalacewa a gari, ya fi kowa zama shine ashƙaha a cikin al'umma, sai zama shi role model ne ma wasu ta hanyar social media. Sai ka ji ana yin tafiya daga wurare ana zuwa a zuwa gan shi, kuma ya fi kowa tumbatsewa. Sannan akwai abubuwa da yawa yanzu a zamani da wani ba ma zai iya su ba sai ya sha ƙwaya kafin ya iya. Daidai da karatu, yanzu za ka yaron ka jami'a, wallahi akwai yaron da sai ya sha ƙwaya kafin ya iya karatun. To ina za mu je? Saboda haka aikin da yake kanmu a yanzu wallahi yana da yawa. A daɗin nan da nake faɗa fa, al'umma ta riga tana daidai, ana tarbiyyar yara, amma duk da haka iyaye suna sa ido duk inda 'yarsu mace za ta fita, ina za ta je, yaushe za ta dawo. To mu a yanzu da ake da irin waɗannan abubuwa kuma a hakan kuma sai sa idonmu kuma ya ƙasa. Sannan damuwarmu da maganar tarbiyyar 'ya'yanmu kullum tana yin baya ne. Mun fi damuwa da menene haƙoƙin da muka ba wa 'ya'yanmu a duniyance. Mutum yana jin kashi a jikinsa idan bai sa ɗansa a makarantar da ta dace ba daidai da matsayinsa. Yana jin ya gaza wa ɗansa idan har aka kore shi a makaranta bai biya kuɗin makaranta ba. Yana jin kashi a jikinsa idan ɗansa ya kai shekarun balaga bai sai masa babur ba, ya kai shekarun da shi yana da mota kuma bai sai wa ɗansa mota ba. Yarinyarsa ta zo aure bai mata kayan gara na kaza ba. Yana da damar da zai fita yaronsa ya kai yaronsa Dubai, a je Europe, a je ina, bai yi wa ɗansa wannan ba. Yana gani ya gaza wa yaron, yaron bai sake ba. Amma ba ma jin damuwa, ɗanka ya yi sallah da safe yau, ɗanka ya je makarantar islamiyya, da ya je makarantar islamiyya suna faɗa da malamin islamiyya bai kawo hadda ba an masa bulala. Tsakani da Allah da ka zo mai kake cewa? Tun yana cewa ina ce kaji irin malaman. Inda zai je makarantar boko akan an kai ɗansa ya yi lattin minti 30 kaɗai an kulle gate an hana ɗan shiga, wallahi sai dai ya rubuta apology ya tura makarantar a ba da haƙuri ko ya ba da tara saboda an ƙi bin ƙa'ida. Amma in makarantar islamiyya ce zai iya zagin malaman kaf, ce duka ma suke ba a koyarwa. Saboda dukkan damuwar mutane yanzu abubuwa material ne kawai, material. Saboda haka kana sa ɗanka a wata harka ta material, kaga za ka yi sauri ka cire shi ka kai shi inda za a samu standard, amma baka damu da standard ɗin addini ba. Don Allah yara ba za su lalace ba? Sannan galibin idan ka ga mutum ya kira ɗansa yana masa faɗa yana masa nasiha, to ka tsaya ka kula da duniya ne fa. How to make money, how to establish yourself, how to become who and who. Shine duk yawanci in ka ga mutum yana jan ɗansa a jika yana koya masa abubuwa ne na yadda zai zama wani abu a rayuwa. Amma nasiha akan ka san sahabi ne, irin wannan ya kamata ya zama maka role model. Yanayin rayuwarka, yanayin maganarka, yanayin kaza. Na ji a wurin wazi an ce kaza. Mutum zai iya ɗaukan ɗansa ya kai shi ko ina a duniya ya nuna masa abubuwa na fashion da waye ya yi da sauransu.
Amma ba za a taɓa samu ko sau ɗaya ya ji wani wa'azi ya masa daɗi ya tura wa baban ba. Ta yiwu akwai matashin da shi bai taɓa jin babansa ya yi referring ɗin wani abu na addini gare shi ba kwata-kwata. Ya tura masa wani karatu ko ya ce akwai wa'azin wane, shi zai jefa, amma ba zai sa 'ya'yansa su yi ba. Kuma yana son an je lahira, walladina amanu wa taba'atum zuriyatun alhaqna bihim, a ɗebo 'ya'yan shi ma a kawo su aljanna. Haka aljanna take. Tsakani da Allah, yanda muka damu da mu gina 'ya'yanmu a duniyance, haka muka damu da 'ya'yanmu akan addini. Shi yasa abubuwa ba za su taɓa mana kyau ba wallahi. Ba yadda za a yi abubuwa su mana kyau akan haka. Don haka mu sani ya 'yan uwana, amana ta 'ya'ya wallahi amana ce mai girma. Duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya, ka san Allah ya bashi baiwa ta wani abun da kuɗi ba zai iya saya ba, mulki baya iya bayarwa, matsayi baya iya samarwa, sai kyauta ce daga Allah kawai. Abun da wasu annabawan za su yi shekara 100 suna nema ba su samu ba. Annabi Ibrahim alaihi salam zai da yi shekara 100 bai haifu ba, ko bai daina addu'a ba. Da ya samu ‘ya'ya biyu ko ya haifa, amma kullum yana godiya wa Allah. Alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibar Isma'ila wa Ishaq biyu. Ina godiya wa Allah da ya bani ‘ya'ya bayan na girma na tsufa, amma ina godiya, ina tattalin su. Kullum addu'a, Allah ka shirye mun da ‘ya'yana. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Yana ta addu'a, yana ta tattalin ‘ya'yan. Haka ya bar su a haka. Su ma ‘ya'yan suka rayu akan wannan, suka gadar wa ‘ya'yansu, haka jikokinsu. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi. Har za su mutu fa suna kiran ‘ya'yan, ya maganan addini? Zai mutu. To lokacin da yake da rai kuma me yake yi kenan? Ya ga zai mutu amma ya tattara ‘ya'yan. Ma ta'buduna min ba'di. Ba damuwa ta ita ce in na mutu za ku samu kaza, ga wasiyar abu kaza, ina da asset a wuri kaza, ba wannan shine damuwansa ba. Idan na mutu wa za ku bautawa? ‘Ya'yan fa annabawa ne, amma har yau bai daina musu faɗa ba akan addini. Ma ta'buduna min ba'di, ina mutuwa waye ubangijin ku kan? Yanzu tambayan man rabbuka, yaron da har ya girma har ya kai annabi, ashe ba a wuce ba shi ba. Ashe kuma ba za ka taɓa wucewa akan tarbiyyar 'ya'yanka. Waɗannan abubuwa da kake gani elementary, kar ka ɗauka an wuce su wallahi. Ka yi sallah, ya kake sallah, ya kaza, irin waɗannan abubuwa annabawa ba sa wasa da shi. Waye Ubangijinku bayan ni? Ai ya san amsar, kuma su ma sun san akan me yake, amma yana so su ɗauki alkawari ne cewa ni fa bayan na mutu, abin da nake so ku riƙe mun na amana shine addini kawai. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha aba'ika, muna nan akan addininka da kai da iyayenka, Ubangijinka za mu bautawa. Ya ɗauki alkawarin nan tsakaninsa da su, ya ce ya Allah ka ga na gama, kafin ya faɗi ya mutu. Saboda in ya je Allah ba zai kama shi akan shi bai nasa ba, ko da yaran sun ɓata daga baya ba laifinsa ba ne. Ashe tarbiyyar yara har ran da za a mutu ake yi. Idh hadara Yaqub al-maut, mutuwa ta zo masa, amma yana ci gaba da maganar tarbiyyar 'ya'yansa. Mu yanzu muna lafiya, ba mu fara cutar ajali ba, kai ko masassara ba ma yi, muna ma da abubuwa plans na shekara 10, 20 a gaba, amma ba mu damu da mu kira 'ya'yanmu mu ji yaya maganar tarbiyyarsu ta addini take ba. To wannan yana cikin abin da ya jawo mana matsalolin da muke ciki wallahi. Don Allah, ka taɓa jin wani abu na fitsara da ta'addanci da muke kuka a kansa yanzu an samu a wurin wani yaro na gari ko ɗaya wanda iyayensa suka masa tarbiyya? Ko guda ɗaya ba za a taɓa samu a wurin yaro na gari ba. Yaro na gari kan sai dai ya aikata nagarta. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Mummuna sai dai ya fitar da mummuna. Al khabithuna lil khabithat, al khabithuna lil khabithin. Munana ga munana, wat tayyibuna lit tayyibin, kyawawa ga kyawawa. Saboda haka mu sani ya ƴan uwa, magana akan tarbiyyar yara matasa, idan ma a baya mun gaza, to yanzu ba mu makara ba. Inda a ce Yanzu ni zan kula da nawa 'ya'yan, in yi iya ƙoƙari na, ko da ban ce su samar da alheri wa al'umma ba, in kare sharrinsu wa al'umma, in kame hannunsu kar su zama fitina, ya zama a gidana matata ta tsuguna ta haifi bala'i, in kai wa al'umma bala'i, in kare wannan kadai. Kai ma kai naka, kai ma kai naka, wallahi za mu gyara generation ɗin gaba. Mu bar wannan yanzu a lalace, ta riga ta lalace, 'ya'yan sun fi ƙarfi, ai za su zo su girma, za su mutu. Amma har yanzu kuma mu ɗauki hanyar gyara ba, to ya za a je, ina za a je? Don haka don Allah 'yan uwana, duk wanda a da ya yi sakaci a kan tarbiyyar 'ya'yansa, to ya ɗauki matakin gyara tun daga yanzu. Wanda kuma dama tarbiyyar yanzu ne zai fara, 'ya'yan ƙanana ne, don Allah ya ɗora su akan tsarin tarbiyyar musulunci saboda mu gyara generation na gaba. Yanzu kan gaskiya ana cikin generation ne na ini yasu, ana cikin wani zamani ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don musiba kan ta sauka. Kuma duk wani yaron da kaga yana bala'i, da ba haka yake ba, ana ganin shi kamar ya har ya zo ya zama bala'i, ya zo ya fi ƙarfi. Da haka da haka ne duk irin yadda kaga wani ɗan ta'adda, kasurgumin ɗan ta'adda da zaka ji da yana ɗan wa labarinsa bai kai komi ba, yanzu ya zama 'yan jaridu da manya-manya da manyan jami'an tsaro, ya yi popularity, har yana ji kana ji yana magana da izza, ai hukumar ce ba ta yi kaza ba. Mutum fa jahili bai san komi ba, amma mun bar shi da wasa da wasa da wasa, sai ka je ana waya da shi, babban mutum yana ce masa yalla boy ayi kaza, yana tura masa ashar, yana kama isa ma ya ce miliyan 10, ya ce miliyan 10 kaza, ya danna masa ashar. Ayi haƙuri dai ka ji dan Allah, jahili. Don haka wallahi in ba mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu sun yi ilimin addini ba, za mu zo jahilai suna juya mu, suna riƙe da rayukan iyalanmu da 'ya'yanmu da matanmu, muna ba su haƙuri ko suna riƙe da mu. Mutum yana ce a sai da komi don Allah a ba su don su bar ni. Ko ba haka muke gani ba yanzu? Sakaci aka yi tun mutum bai tafasa ba har ya zo ya ƙone. Yaro ɗan shekara 20 da wani abu ko ɗan 30 da wani abu sai ka ga ya gagari gari, ka rasa ka ce a tura jami'an tsaro. Shi fa da ya tashi bai ma san ya ƙarar bindiga take ba, amma wallahi in ya tashi bala'i sai ka ji janar janar ɗin sojoji suna jin tsoronsa. Sai a tura bataliya sai su ce wallahi ba za su je ba, ai ba a ba su inshoran kaza ba, kuma in sun mutu sun mutu, ba za a yi wa matansu kaza ba, za a yi wa 'ya'yansu kaza ba. Sai a tura su ma sai su je su makale. An tura wasu jiya an je an harbe su, mu ma ya za mu yi mu je? Wani matashi wallahi wanda bai kai komi ba, an kashe kuɗi da resources na gwamnati da na iyaye, an sa ya zama babba. Ga sunan manya-manyan jami'an tsaro, amma suna jin tsoron wani a cikin daji yana zaune ya ɗora kafa ɗaya akan ɗaya, ga mutane 50 da ya kama, kuma wallahi ba isa a kwato su ba. Kuma har yanzu kuna sane da waɗanda suke cikin irin wannan halin yanzu, suna ɗaure wata da watanni, kuma wani haka kawai zai zauna, bai iya turanci ba, bai iya larabci ba, bai iya komai ba, jahilin murakkab, amma wallahi rayukan mutanen ku suna hannunsu, kuma sai dai ana maganar miliyoyi ana roƙonsa kafin ya yarda. Ina za mu je don Allah? Don haka magana akan yanzu fa ka kame sharrin gidanka ne kare je samu wasu, ko da ba za ka ba mu alheri ba, alal aƙalli kan sharrin ne ya fito ta gidanka. Idan kowa ya yi haka, to nan gaba kuma ya mu fara wa'azi akan a samar da masu alheri. Amma yanzu kan a tsare mana masu sharrin nan ne. Muna da aiki wallahi a ƙasar nan akan maganar tarbiyya. Na rasa yanzu zaka je ƙasashe da yawa, musamman ƙasashen Turai, tarbiyyarsu ba tarbiyya ce ta ayi duka ba, tarbiyyarsu ba tarbiyya ce ta ayi wa yaro tsawa ba, tarbiyyarsu ba tarbiyya ce ta a nuna wa yaro ƙarfi ba. An lalata ƙwaƙwalen yara da abubuwa na duniya zalla, amma ba a jarrabe su irin abin da aka jarrabe mu ba. ‘Ya'yansu sun tashi akan komi halal ne. ‘Ya'yansu tun suna ‘yan ƙanana Duk wani abu na fitsara suna da access da shi. Amma sai su tashi ba za su lalace suna zama bala'i wa al'umma irin yadda mu kuma namu suke ba. Kuma a cikin kusa da gidansu yaron akwai makarantar allo, a kusa da gidansu yaron akwai masallaci da ake koyar da littattafan addini, akwai makarantar islamiyya, ko shi baya zuwa yana jin abin da ake yi. Amma ka ga jarabawar da ta faɗo a kanmu. Me yasa haka? Shine saboda Allah ba a yaudararsa. In za ka yi musulunci, to dole ka yi wa ɗanka tarbiyya irin ta musulunci, shine kawai ya dace da ɗanka. Amma in ka ce kana musulmi kuma za ka yi wa yaro tarbiyya ta turawa, wallahi ba zai yi ba. Amma in yaron ka bature ne, dama can cikin irinsu ne, sai su je su yi kuma sai Allah ya bar su. Amma kai kana musulmi kuma baka yi wa ɗanka tarbiyya ta addini ba, wallahi sai yaron ya fi ƙarfinka. To wanda bai yi kusa da turawa ya ga abubuwa na turawa ma ya ƙare, ballantana wanda ya ga komi da komi irin na turawa. Al'adunmu da addininmu da ƙasashenmu da yanayin zamantakewanmu bai dace kwata-kwata ba da irin al'adu na Yahudu da Nasara. In kuma ka ce irin shi ne yake burge ka, wallahi za ka sha mamaki. Ko ɗanka bai zama ɗan ta'adda ba, albarkar da Allah zai cire a cikin generation ɗin sai sa a samu wanda shi ba a sha komi a kansa ba, zai zo ya fi ƙarfin kowa da komi. Yanzu irin waɗannan yara da kake ji kidnappers ɗin, don Allah, nawa iyayensu suka kashe musu akan makaranta? Nawa kake ta ƙoƙari ka samu ɗanka ya zama sojan da zai je iya harbi? Shi bai samu ba, amma shi kyauta a daji, ba a biya ba, a kashe masa ko kobo ba, gashi zaka ga ya iya sarrafa bindiga. Kuma ka ga yaro ya zama sharp shooter da zai iya harbi, ya zama sniper. Ta ina ya koya? Idan bala'i ya zo fa, wallahi zaka rasa ta ina ya shigo. Dukkan ku dai mun san yanda yan uwanmu Fulani na jeji da yanda suke jin tsoron ɗan sanda da hukuma, ko ɗan agaji suka gani suna jin tsoro wallahi. Bai da bindiga, amma in ba su sani ba suna kaffa kaffa da shi, in aka tsare su ko mene za a iya karɓa. Yanzu sun zama wallahi ko menene, jirgi yana sama ma wallahi suna kama abu suna ƙoƙarin harbiye sun kakkaɓo shi, balle wanda yake gaban su. Wannan fitina ina za mu je da ita? Idan mutum matsoraci ya zo ya daina jin tsoro, to ka ji tsoron irin wannan fa. Duk abin da yake jin tsoronka yanzu ya zo ya juya ya daina jin tsoronka, to ya fi kowa bala'i. Gara wanda dama da kai da shi duka iri ɗaya kuke. Amma wanda ya zo ya rena ka, ya gane sirrin ka, ya gane ba wani abun tsoro a jikinka. Haka muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. To ta ne ake yin tarbiyyar matasa? Ana fara tarbiyyar matasa tun daga gida ne, ta hanyoyi kamar haka. Na farko, tarbiyya ruhaniya. Tarbiyya ruhaniya ita ce tarbiyya ta ruhi, gina wa yara ruhinsu tukun. Shine ta yadda yaro zai zama yana da ruhi imani, yana da tunani na aƙida irin ta musulmi, yana da tunani akan harkar cewa akwai rayuwa bayan an mutu, yana da tunanin akwai Ubangiji da yake sama, ya khafuna rabbahum min fawqihim, yana da tunanin in yayi ba daidai ba akwai ranar da za a yi hisabi. Tun da wuri ake ɗora yaro ya tashi da irin wannan tarbiyyar. Akwai bambanci wallahi tsakanin wanda sai da ya girma ya kai shekara 40 kafin ya samu consciousness ɗin lahira da sanin Allah, da wanda dama a ciki ya tashi. Ba za ka taɓa haɗa su ba. Tsoron Allah yaron da tun yana matashi ya tashi shi yana jin tsoron Allah, lokacin da zai iya tsiya ɗan shekara 20 amma yana tunanin in ya aikata kaza inni akhafu Allah rabbal alamin. Ba za ka haɗa shi da wanda sai da ya kai shekara 40 kafin ya san Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa yaron da aka masa tarbiya ya tashi cikin addini, to wannan yaron yana da garanti ɗin samun zama ƙarƙashin inuwar Allah ranar kiyama. Shabun na sha'afi ibadatillah. Domin shi wannan wato amfaninsa al'umma ya fi wanda sai daga ƙarshe ya shigo ya fara amfanin. Kuma kai ma ka san productivity ɗin yaro Da zai iya bayarwa al'umma idan ya tashi da working experience na addini tun yana ƙarami, ya kai rabin rayuwarsa a haka, ya kai shekara 30, sauran shekara 30 ɗin kasan duk amfani kawai zai bayar, akan wanda har ya kai shekara 30 ɗin bai nutsu ba, sai dai ga alamun wane ya mutu, wane ya mutu, wane abokinsa babu, ya nemi kuɗi ya rasa kafin ya zama Ustaz. Sai za ka haɗa su? Ya nemi kaza bai samu ba, ya nemi aiki, ya nemi aure an kada shi, sai aka gane kai kaza, sai ce to tunda babu wannan gara ma in yi addini, sai dawo addini. Da shi da wanda tun da ya tashi a cikin addinin yake, gidansu akwai gatar, gidansu akwai waye, ga iyaye ga komi, amma ya tashi da tarbiyya ruhaniya, shi yana da ruhinsa tsarkakakke ne. To wannan mutum shine muke buƙata, ta yadda ba zai taɓa haƙƙin Allah ba don yana jin tsoron haɗuwa da Allah, ba zai taɓa haƙƙin mutane ba don yana so ran da zai mutu ya mutu lami lafiya, ya bar mutane lafiya, ba wanda zai kama shi da haƙƙin wani. Ka lura irin wannan tarbiyyar ce Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin ma musulunci ya zo masa. Shi yasa zaka rasa a gidansu ne aka koya masa ba a ƙarya, a gidansu ne aka koya, Allah ne ya tarbiyyanta, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sai da Allah ya gina shi akan wannan tarbiyya ta ruhin da ya kai shekara 40 aka bashi wahayi sai ya iya ɗaukawa. In ba mutum yana da irin wannan ba, wallahi ba za ka bashi wahayi ya ɗauka ba. Duk annabawan Allah ba wanda ya tsiya yana ƙarami, sai Allah ya gina su akan tarbiyya ta ruhi. To ana ɗora musu kawai sai su ce mu je, saboda suna da ƙarfin zuciya da za su iya. Don haka ana samun tarbiyya ruhaniya ne ta hanyar ka yi ƙoƙarin cusa wa 'ya'yanka aƙida ta musulunci, ka cusa wa 'ya'yanka daɗi da ake ji a cikin bautar Allah, ka cusa wa 'ya'yanka su gane cewa asalin nutsuwa fa sai an je ibada, sai an zo masallaci ake ji, ba a holiday ake jin daɗi ba. A'a, qurratu aini fi salah, mutum ya zama sai ya fara sallah yake jin nutsuwa, ba yana zuwa sallah saboda yana sauri sauri a gama ya je ya kalli kaza. A'a, tun farko ya tashi ya ji yana so. Mu sani wallahi duk abin da ka ɗora yaro akai ko na wahala ne, zai zo ya ji sai yayi abin kafin ya ji daɗi. Duk yaron da kullum sai ka dake shi, wallahi sai yayi tsokana ka dake shi, don in baka dake shi ba ba zai ji daɗi ba. Duka dai kenan. Duk yaron da ya zama ubansa athlete ne, yana sa shi gudu da tsalle-tsalle da wane ne, kaga wahalan da yake ciki, wallahi duk ran da bai ba ba zai ji daɗi ba. Duk yaron da ya tashi a gidansu kallon talabijin da fina-finai shi yake sa ya ji daɗi, wallahi ran da bai gani ba ba zai iya bacci ba, sai ya ji music, sai ya ji wane. Don haka ita rayuwa duk abin da ka ɗora mutum akai a haka yake tashi. Idan ka ɗora yaronka akan tarbiyya ta ruhi da imani, wallahi haka zaka ga yana jin daɗi idan yana masallaci sama da yadda kai kake ji, don kai ba yarinta a tare da kai. Shi kuma yarinta dama yana son abin da yake ji shine fun. Kai kuma ta yiwu kanka kana sa kanka dole ne saboda baka da wani inda zaka je, ba abin da zaka yi. Shi kuma yaro in ya zo yana da abubuwa a can, amma ba su ne mai masa daɗi ba, masallaci ke masa daɗi. Mu ɗora yaran mu akan wannan tarbiyya ta ruhin, yana da matuƙar muhimmanci. Za ku gane haka idan yanzu kuna da 'yan ƙananan yara, ka kira yaronka ɗan naziri, idan kana ba shi dama kuna hira da shi, za ka rinka gane idan yaronka ya fara jin daɗin abubuwa na addini. Wallahi za ka gane yadda za ka ga yana shauƙi akan a yi sallah, a yi wani abu na addini, a kunna mana karatu, a danna mini wannan in ji, a yi yawa, a taya ni a samin, a yi ban gama haddata ba. Za ka ga in yana son abun, to tun nan za ka gane shauƙi yadda yake kama yaro akan tarbiyya ta ruhi. To wallahi ka yi nasara. Kawai ka yi ƙoƙari kar ka bari shaiɗan da kuma mummunan al'umma ta sa yaron ya yi direlin. In ya kai wannan har ya balaga haka, to ka huta, wallahi ka huta. Don haka tarbiyya ta ruhi. To amma tarbiyya ta ruhi tana bukatan augmentin, tana buƙatar abin da zai ƙarfafa ya ba ta damar da za ta yi haka, shi kuma shine addu'a. Saboda shi wannan ba abokin gaban shaidan a duniya irin ka in ka fara irin wannan, don ya tabbatar kana so ka hana masa fasinja ne, to kuma sai inda karfinsa ya kare. To kai kuma tunda ba ganinsa kake ba, Sharrace-sharracensa kuma sun yi yawa, hanyoyinsa suna da yawa, to nan sai da neman taimakon Allah. Shine ma'anar addu'an Annabi Ibrahim shi da kansa. Allah yana ce masa inni ja'iluka linnasi imaman, sai ce wa min zurriyati, ƴaƴana ma haka. Duk abin da ya samu na alheri sai ce ya Allah ƴaƴana, rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati wajnubni an na'budu al-asnam, sai ce wa baniya, ya Allah da ni da ƴaƴana kan mu bauta wa gunki. Yanzu ta ya za a yi Annabi Ibrahim ya bauta wa gunki? Amma da addu'a yake nema Allah ya sa har ya mutu kada ya taɓa bautan gunki. To ballantana ƴaƴansa kuma, wanda shi kansa ma yana roƙon Allah ya tsare shi kar ya yi haka, to balle ƴaƴa. Don haka sai da addu'a ba. Mu yi addu'a akan ƴaƴanmu, mu yi addu'a akan ƴaƴanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɗora hannunsa da safe akan ƴaƴansa. U'idhuka bi kalimatillahi tamma, na ɗora amanar kiwonka a hannun Allah da kalmominsa cikakku. Yaro kullum yana samun irin wannan, ana ce kalmar Allah ta kare ka har ka wuni, da yamma ka masa akan ya kwana da kalmar Allah. Ai wannan yaron dole ya shiru, kai ma ka sani. Haka yake ɗora hannunsa. To wannan shine addu'a da wanda zaka yi a koyaushe ko a sallah, da kuma addu'a ta zahiri, ka riƙe ɗanka, ya Allah ina roƙonka, in ka yi addu'anka ka tashi cikin dare ga ɗanɗanka kwance, daga yaron ka ce ya Allah na baka amanan wannan yaro. Ko tun ma tana ciki, inni nazartu laka ma fi batni. Wannan na ga muku wallahi shi yafi kowanne wahala, amma yafi kowanne sauƙi saboda shi Allah ne yake yi da kansa. Kai kawai ka sa yaro a hanya ne sai ka yi addu'a, saboda in kai duk yanda kai zaka fita ka bar yaron. Akwai kuma distractors. To idan Allah ya taimake ka shikenan. Haka mu damƙa amanar 'ya'yanmu a hannun Allah bayan mun yi namu, mu roƙi Allah akan Allah ya kare mana su. Wannan ita ce tarbiya ruhaniya. Tarbiya ta biyu da ta zama wajibi a kanmu dangane da 'ya'ya da zai taimake ka wajen tarbiyyarsu shine tarbiya akhlaqiyya, tarbiya ta ɗabi'u. Wannan kuma ta yadda ɗabi'unsa za su dace da yadda rayuwa da mutane yake. Waccan na ruhaniya yadda zai rayu da Ubangiji ne, wannan kuma yadda zai rayu da sauran mutane. Duk yadda ka gyara yaro ya zama mai addini, in baka gyara shi akan ya zama mai kyakkyawan mu'amala da mutane ba, kana da sauran aiki. Sai ya zama ustazu ya haddace Qur'ani amma yana da girman kai, shi tun da shi Alaramma ne, kowa banza ne. Ba akwai irinsu ba? Ko ta zama hafizan Qur'ani, ka gama mata komi, ka zo aurenta kuma ta ce baba ni bana son, ni baba ni ba kai raka za a mun miji ba, a baba ni bana son. Sai a zo ana ta rigima da kai har ka zo ka sake uwarta akan zaka aurar da ita. Kana ganin wani mai alheri ta zo tana son wani banza, karatun duk zai lalace a can, amma ai ta rigima da kai. In kai kuma iyaye mutane a taro da kai a ce wai za ka yi wa yarinya auren dole. Kai kuma kana ganin alheri kuma kana leƙo mata in ta je can bala'i ne, amma sai zama yanzu babban abokin gabanta a duniya kai ne. Duk wahalan da ka sha da itan nan, in baka koya wa yarinya tarbiya akhlaqiyya ba, kana tsammani wallahi sai zama farkon abokin faɗanka, ko da ta yi karatun addini kai ne. Don haka mu mai da hankali da tarbiya ta ɗabi'u, ta yadda yara za su gane mai ake nufi da respect. Kuma respect na farko shine su gane darajar ka kai, kai fa uba ne. Akwai wasan da bai kamata ka yi a gaban yaranka ba, akwai wasan da bai kamata ka bari yara su yi a gabanka ba. Akwai abubuwa na matsayin kai da uwarsu da yara za su gane wannan red line ne. Akwai abubuwa da yawa da zaka gane zaka koya wa ɗanka na iya magana. In wani ya tashi yana caɓa magana, zaka samu tun daga gidansu ba koya masa yadda yake magana da iyayensa ba, ya zai iya magana da iyayen wani? Tarbiya ta yadda zai rinka respecting manyansa, ai da aka haife shi ya samu wasu a sama, ya zai girmama yayyensa? Duk wanda ya tashi da girma yayyensa har ya girma, zaka ga ko babansu ya mutu ba su da matsala, babban yaya ya ishe su. Amma wanda bai yi hakan ba, da uban da yayun duk za su taru a kansa, ya ce wallahi shi bai yadda ba, shi wallahi shi ya fahimci ma an tsane shi ne, shi zai bar garin ma, ya bar musu garin ma shi. Ko ba haka muke fama da wasu yaran ba? Duk yadda kake ƙoƙari ya gane, sai ya nuna wallahi baba ba za ka gane ba ne, ba za ka gane ba ne baba, kai ne ba za ka gane ba. Kuna fara matsa masa sai ce shi wallahi duk kowa ya tsane shi.
Shi bai isa yi komi ba, kawai shi bai da farin jini. To sai fara don ya fara comforting kansa, sai ya fara shaye-shaye, ya fara zuwa wasu abokai, ya fara shi kenan, ko rasa shi kenan. Don haka tun farko yaro yana ɗan ƙarami, don Allah kar ka yi wasa wajen koya wa yaro ɗabi'u masu kyau na girmama mutane. Ya fara da girmama kuku na gida, ya fara girmama ɗan uwansa, ya fara gane darajar makwabta, ya fara gane darajar abokan hulɗa. In ya je makaranta, kar ya faɗa da wani. In yaro ya je faɗa ya dawo, ka nuna masa faɗa ba kyau kafin ka nuna masa cewa kana da gaskiya, ka kwaɗe shi. Wani ɗansa yana dukan wani, yana kai, ashe za ka zama mai ƙarfi. To da mai ƙarfi kake so ya zama, me zai yi da shi? Wallahi wani za ka samu lalacewarsa daga wurin babansa ne, tun daga wani inspiration da ya fara samu daga wurin uban, sai gane ashe abu kaza yana da kyau, gwaninta ce, kuma mummunan abu ne fa. To yana ginuwa akan wannan, shi kenan ya ɗoru, ba wanda zai iya canza shi. Amma idan tun a farko yaro ya tashi da wani abu mai kyau daga cikin values na wato zamantakewa da mutane, to zaga ya miƙe da wannan abun, baka buƙatar sai an ja masa aya, saboda su ɗabi'u sun dace da dama yadda shari'a take. Duk mutum mai kyakkyawan ɗabi'a sai ga wani bai da ilimin komi amma yana da kyakkyawan ɗabi'a, wani kuma ga ilimin da yawa amma bai ɗabi'a. To kaga an yi tarbiyya na ilimi, wannan shine tarbiyya aqlaniyya ko zihniya, an cusa masa karatu ba cusa masa tarbiyya ba, amma ba ɗabi'u. To mu gane wannan tarbiyya akhlaqiyyan tana da matuƙar muhimmanci akan ƴaƴanmu. Shi yasa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin yaro, a zo yaro ba a ci da hagu, kul bi yaminika, ci dama, ci da dama, wa kul mimma yalika, kar ka ci gaban wani, ci ta gabanka. Duk irin wannan ƙananan ƙananan abubuwan Annabi baya yi shiru akan su, akan ƴan ƙananan yara. Kuma yana yin abin da yake sa ƴaƴan in ya gaya musu za su karɓa. In ya zo wucewa yara suna wasa, ko masallaci zai jefa, sai ya tsaya ce assalamu alaikum, sai yara su zo suna ta riƙe shi, suna kowane yaro yana son sa. To shi yasa in ya ce masa kaza da kyau zai sauri ya karɓa. Ba za ka iya tarbiya wa yaro akan mummunan, akan wani abu kyakkyawa, kai kuma baka yi ba fa. Ka ce wa yaro banda faɗa, shi kuma yana ji kana zagin uwarsa. Ka ce wa yaro ashar ba kyau, kai kuma yana jin ka a waya wani ya ɓata maka rai kana ta tura ashar, kuma ka ce ashar ba kyau, shi ka dake shi. Ko ka zo kana damun yaro akan dan wani abun da bai taka ya karya ba, kai kuma kana wani babban. Wani sai ya kama ɗansa ya ta dukansa, wai yaron ya fi tsari a tsaye. Amma shi kuma ya zo yana ci da hagu, kuma yana kallon fim ɗin batsa, kuma yana kallon yaron yana wurin. Ko yana da yarinyar sa mace, sai ga yarinyar ta aikata wani abu da bai taka kara karya ba, kawai maiwa abun kunya ne a al'adance, amma shi kuma yana abun kunya a addinance tana gani. Misali, wani ga 'yarsa a gefe, ya mace ce, sai ta cire ɗan kwali a cikin gida ne ai, sai bata zauna ɗan kwali ba, sai yana ta bala'i, ba a zama da ba ɗan kwali, ba a zama ba, yana ta mata bala'i akan ɗan kwali, sai ta ɗaura sai ta rufe kanta. Shi kuma ya kunna TV suna kallon wrestling da shi da yarinyar. Shi bai tsaya yana ta tunanin masu wrestling ɗin fa tsirara suke kuma maza ne, kamfai ne kaɗai a jikinsu. Yanzu yadda take kallon wannan bata taɓa ganin ka haka ba kai, amma kai kuma kana ta kallon wannan kuna ta dariya, kai ka ɗauka kawai kallon an ɗaga wani an buga take yi. Tana kallon abin da bata saba gani ba ne. Ka koya mata ƙwaƙwalwarta, ashe ma ba a ashe ma ba komi, fita tsirara kawai dai baba baya yi ne, amma in ya ga ana yi shi ma yana clapping. Na fata mu gane wani daga cikin abun, wallahi sai mu gane muna kwafsawa ‘ya'yanmu suna gani, amma ƙwaƙwalwarsu tana ba su caji. To wannan ita ce tarbiyya akhlaqiyya. Sai abu na uku shine tarbiyya da za mu yi wa yara aklaniya, tarbiyya ta hankalinsu, intellectual discipline kenan. Mu sa yara a makaranta ta koyon sana'a, mu sa yara a makaranta ta zamani, Mu sa yara a makaranta ta yadda zai sa yara za su yi daidai da zamaninsu. Kar ka karantar da yaro addini kaɗai kuma baka ba shi dama ya san zamaninsa ba, ta yadda in ya tashi zai iya dogara kuma da waɗancan su da suka je suka koyo. Yana so ya addinin, amma sai ya rinka harɗe-harɗe in ya tashi yin addinin, saboda ya rinka karɓa a wurin irin waɗancan. Ai an yi ba a yi ba. Akwai malamai da yawa da sun cika ga karatu ga sauransu, amma daga ji sai ya yi kwana-kwanan da zai sa ya mai da karatun shine hanyar abin da zai ci abinci da shi. Kaga an yi ba a yi ba. Don haka dole ne ka koya wa yaronka harkar da zai yi, tarbiyyar da zai iya gane ya amfani da kwakwalwarsa, shi ma ya nemi na kansa, ba ya amfani da addinin ya nemi abin da zai ci ba. Ka koya wa yaro harkar da zai sa ya koyi dogaro da kai, yadda zai nemi sana'a, kuma yadda zai zama kwakwalwarsa tana ja ya tafi tare da duniyarsa da zamaninsa. Sannan tarbiyya daga cikin wannan ta ƙarshe ita ce tarbiyya jismaniya, shine ka masa tarbiyya ta gangan jiki. Tarbiyya ta gangan jiki ta hada da ɗaukar responsibilities ɗin yaronka tun yana cikin ciki. Ka kula da uwarsa da abin da za ta ci. In aka haife shi, ka ɗauki nauyin abin da zai ci. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ce duk wanda aka yi masa haihuwa ya kula da abinci da sutura. Ka kula da abinci da suturar uwar, ka kula da abinci da suturar ɗan. Ɗanka ya tashi kuma ya gane lalle kai ne mai gida a gidanku. Amma in ɗanka ya tashi ya gane cewa uwarsa ce take cefane, to me za ka zo ka gaya masa daga baya? Duk mutumin da ɗansa ya tashi ya gane cewa akwai responsibilities ɗin kansa na kula da yaron ko na biyan kuɗin makaranta wadda uwarsa take yi, wallahi yana aunawa ya sani. Idan ya tashi, in ka tashi faɗa, ya dai kawai rinka kallon ka kawai na gani fankan fiyo ne baba. In ya fara faɗan sannan kawai ka ji shi kawai yayi wallahi. In ya gama faɗan ya ce na gode baba, yana tashi yayi banza da abin da ka faɗa kenan. Ba zai iya faɗa da kai a gaba ba, saboda maman ka ba ta iya faɗa da kai. Masifan ka kawai ayi a gama a tashi a barka, yayi ya gama kawai. Kana ta masa faɗa ma yana duba wayansa, saura minti nawa, yana gani an masa chatting, yana "I'm coming", yana sauraron baban. In ya gama ka tashi ka tafi, ba komi, saboda ya san baka ɗaukar nauyin su. Ka yi iya ƙarfinka yadda ɗanka zai gane cewa iya ƙarfinka kenan. Kuma Allah ce min sa'atihi, iya abin da zaka iya. Kar ka je ka yi sata, kar ka je ka yi ɗan dabarbaru, kar ka je ka yi zigza yaron ka ya gane cewa kame kame kake. A'a, iya abin da kake da shi. Ran da ba a yi abinci a gidanka ba, yaron ka ya gane cewa babu ne, haka rayuwa take. To zai yi ƙoƙarin ya tashi kuma ya taimake ka ku haɗu ku kawo. Amma ya gane kana da shi ka ƙi ka kawo, to ka shiga uku. In ya gane cewa baka da shi kuma kana zuwa kana kame kame, baka da mutunci, zai ji gara ma da kun ji yunwa. Don haka iya gwargwadon abin da Allah ya baka, kai tarbiyyar ɗanka da shi na gangan jiki, ta yadda yaro zai tashi ya rinka jin cewa akwai guminka a cikin wannan gangan jikin nasa. Amma kar mutum ya bari a ce 'ya'yansa su gano cewa wato da taimakon waɗansu a cikin unguwansu har ya iya cin abinci ya ƙoshi. Wajibi ne a kanmu mu ɗauki nauyin iyalanmu da Allah ya ba mu, kuma wajibi ne mu ɗauki nauyin 'ya'yanmu da Allah ya ba mu, har 'ya'yanmu su gane cewa mun ɗauki nauyinsu, su ma su ɗauki nauyin wasu. Waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da suka zama ƙwaƙwalwata za ta iya tunatowa a yanzu dangane da nasiha akan tarbiyyar 'ya'ya matasa maza da mata tun daga gida, daga tushe. Ina fata Allah Ubangiji ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya riƙa mana wajen tarbiyyar 'ya'yanmu, ya kuma tsare mu daga sharrace-sharrace na zamani. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.